Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin inda muke karanta muku littafin So Ne ko Bariki wanda Sadiya Abdulrazak ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da gwanar taku Hilfad inda za ta karanta mana littafin.
Kashi na 9. Khalid ya kalle ta ya ce, "Fito mu yi magana." Ta bi bayansa suka fita tsakar gidan. Jikinta har rawa yake yi domin gan take yi kamar ƙarya suke mata yanzu za a yi aikin. Kuma ita ma mutuwar za ta yi. Ya riƙe hannunta a sanye ya ce, "Sumayya, ba ki yarda da ni ba ko?" Ta girgiza kai alamun a'a, domin hakan kike yi? Ni tsoro nake ji kar na mutu. Duk mai rai ai mamaci ne, kuma idan lokacin ki yayi ko kina ɗakin ku a kwance sai kin mutu. Yanzu fa ba aikin za a yi ba. Duba cikin kawai zai yi. Kin ga ya ce idan ba ki ba da haɗin kai ba, ba zai yi ba. Ko kin fi so a yi ta nuna ki a gari ana cewa kin yi cikin shege? Ya tambaye ta ganin ta yi masa shiru. Ta ce, "A'a, amma ni dai da na mutu gara a ce ɗin." A ce me? Ya tambaya. Na yi cikin. Ta faɗa tana goge hawaye. Ki dai yi tunani. Ba kowane iyaye ne suke ɗaukan ƙaddara ba fa. Ba ki da tabbacin ba za su kore ki daga gida ba. Ko kin zaɓi ki shiga duniya? Ta kwanto jikinsa, hannunta a cikin nasa ta ce, "To ba ga kanan ba? Ai sai ka kai ni gidanku mu yi auren mu. Dan iyayen nawa ba su yarda ba fa. Sai mu shiga duniyar tare. Ta ɗaura mana auren." Ta faɗa har zuciyarta. Ya yi wani wuci mai zafi ya janye ta daga jikinsa ya ce, "Yanzu ki je ya duba ki. Idan ya sa ranar aikin kafin zuwa ranar na san abin da zan yi kin ji? Yanzu ya zai yi min?" Nan fa ya haɗiye rai sosai. A tsawace ya ce, "Ki dalla ka kire na min hankali mana. Ya zan ta lallaɓa kina turjewa ba sai na rabu da ke ba na ga yadda zaki da cikin?" Tuni ta shiga hankalinta domin sosai take shakkarsa. Ta share hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri. Shiga dalla ya yi abin da zai yi." Ya faɗa yana hararta domin ji yake kamar ita ce silar komai. Ta shige sumi-sumi ta nemi gefen gadon ta zauna, ƙirjinta yana dukan uku uku. "Ki cire hijabin sai ki kwanta." Cewa likitan yana ƙarasowa inda take. Nan fa tsoro ya kama ta. A hankali ta ce, "Aikin zaka mun?" "A'a, kina tsoro ne? Cikin kawai zan duba. Kuma ka ce na cire hijabi? Oke, to ɗage shi sama ki buɗe cikin." Ta kwanta ta yanda ya ce, shi kuma ya gama duba yanayin cikin sannan ya ce ta sauko. Ya yi waje ta bi bayansa. Khalid na tsaye yana amsa kira, katse kiran ya ganin sun fito. Yana kallon yanayin ta ya ce, "An gama?" Likitan ya ce, "Eh, na gani twins ne. Yanzu akwai aikin da zai yi cikin satin nan har uku. Da haka sai wani satin zan yi nata. Nan da kwana 6 kenan sai ku zo. Kuɗin aikin ku 300,000 ne." A wurin ya karɓi lamba akawun ɗinsa ya tura masa kuɗin. Sannan suka fito daga gidan. Suna shiga mota, Sumayya ta fashe da kuka kamar an kunna rediyo. Mamaki kukan ya bashi domin haka ya kalle ta da sauri ya ce, "Ke lafiya ko wani abin ya miki?" Ta girgiza kai alamun a'a, to kukan me kike yi? Wannan wacce ta mutu na tuna, wannan wacce ta mutu na tuna. Duk da shi ma jikinsa ya yi sanyi amma ya dake ya ce, "To ai lokacin ta ne. Ka ji fa wayar da ita zai yi kamar wata dabba. Don Allah kakka yi da ni, na yi mutuwar wulaƙanci." Tsaki ya ja kafin ya ce, "To waye ce miki zaki mutu yanzu? Ita ma ai ba shi ya kashe ta ba, lokacin ta ne." Haka ne. Ya ja mota suka fara tafiya sannan a sanye ya ce, "Ki daina jin tsoro. Ki sa a ranki komai zai saitu lokaci ƙalilan. Idan kina tsoron nan, ƙarya min da zuciya kike yi. Ba fa za a yi aikin nan lafiya. Za a yi aikin nan fa insha Allahu. Kin ji?" Ya faɗa yana kallon ta, ganin ta ƙi kallon sa. Ta da kai alamun ta ji. Sannan ta ce, "Tun farko da nake ta roƙon ka mu daina, da ka yadda ai da hakan duk bai faru ba. To ya muka yi da ƙaddara? Umma fa ta zuba min ido kawai. Yanzu ma na san dole ta kama ni idan aka tambaye ni ina na je me zan ce?" Ya shiru kamar bai ji ta ba. Tun ya ce, "Me zan siya miki?" Irin kazar jiya. Sai da ya siya mata sannan ya bata 2,000 ya ce, idan sun yi waya zai tuna mata ranar da za su koma. Sannan ya sauke ta ta hau a daidaita sahu domin komawa gida. Lokacin da ta koma gida har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. A tsakar gida ta tarar da Umma tana shirin yin alwala. Ta shigo da sallama wacce babu ma wanda zai ji me ta ce. Umma ta ce, "Sannu Sumayya." Lokaci ɗaya idon ta ya kawo ruwa ta ce, "Umma." Sai kuma ta rasa abin da za ta ce. Umma ta kawo da kai ta fara alwalarta. Ita kuma ta shige ɗakinta tana shiga ta ɗaga inda take ajiyar kuɗinta ta ajiye wanda ya bata. Ta cire hijabi kenan ta ji wa muryar yayi Salisu yana cewa, "Ita ce ta shigo?" Bata ji amsar da Umma ta bashi ba sai ganin sa ta ya shigo ɗakin kamar an jeho shi. Aiko yana zuwa bai yi wata wata ba ya shiga zabga mata waya hannunsa. Dukanta yake ta ko ina kamar Allah ya aiko shi. Sai da ya ji muryarta ma ta daina fitowa ta gaji da roƙon ya ƙyale ta sannan ya rabu da ita ya fice yana huci. Ko motsi mai ƙarfi kasawa ta har bayan sallar isha'i. Sai da ta hango wayarta tana haske alamun kira ya shigo. Sai ta tashi da ƙyar ta ɗauko kamar yadda ta yi zato. Khalid ɗin ne mai kiran. Sai ta ji sabon kuka ya zo mata ta ɗaga kiran ta dinga shishsheka. Subhanallahi, har yanzu biki haƙura da kukan nan ba ko? Duka na aka yi. Khalid, ya zan yi da rayuwata ne? Na gaji, ba zan sake fita ba gaskiya, gara na haifi shegun. Ya rantse ido domin san baya son jin kalmar haihuwar nan. Sai da ta tsagaita da kukan sa ne ya ce, "Sumayya, kin san dai ina son ki sosai ko? Ki bani amsa." Ya faɗa jin ta yi shiru. Na sani, idan na ce miki na fasa auren ki ya zaki ce? Wallahi bana jin zan iya ƙara kwana ɗaya a raye.
Khalid, ko ban yi yunƙurin kashe kaina ba, na san mutuwar za ta zo ɗin. To sai dai ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Wallahi Sumayya, muddin baki bada haɗin kai aka zubar da cikin nan ba, babu ni babu ke har abada. Ke ƙasar ma zan bari gaba ɗaya. Ina da tabbacin baki san gidanmu ba. Albishirinki. Wannan gidan ba gidana bane, gidan aro ne. Kuma muddin kika zo bana nan, sai sun haɗa ki da karnuka. Sumayya da numfashinta ya ƙara gudun hawa da sauka ta dafe ƙirji sai ta ce, "Don Allah wani yaren kake yi? Na ji dai kamar Hausa ce, amma san bana fahimtar zantukanka." Ya wata dariya ya ce, "To ya sarkin gwarawa. Ina nufin idan baki yadda an yi aikin nan ba, wallahi tallahi ba za ki sake gani na ba. Kuma da gaske kake, zan miki wasa ne?" Tana kuka ta ce, "Wallahi na yarda da aikin nan, ko yau za a mun. I love you." Ya faɗa yana jinjina son da yarinya take masa. Khalid, ko da cin idan ina son abu da zuciya ɗaya nake son shi. Wallahi ba ni da wanda zan so sama da kai. Ina jin farin ciki sosai idan ina tare da kai, kuma ina jin kewarka idan na kwana ɗaya ban ganka ba. Sai na ji dama kullum na ta ganin ka. Allah ya sa kai ne mijina har a aljanna. Yayi murmushi ya ce, "Allah ya yi wa kowannen mu tsarin alkhairi Sumayya. Ba gargaran ba, kai ne alkhairi na, to Allah ya tabbatar." Sannan ya canza akalar firar tasu da faɗin, "Waye dukan mu matata? Marin ki yayi?" Sai ko ta narke kamar tana gabansa ta fara hawaye ta ce, "Yayana ne, wallahi da bulala ya zane ni. Idan ka gani sai ka tausaya min. Khalid, saboda kai komai na rayuwa ya canza. Saboda kai na fara munafuntar mahaifiyata. Saboda kai na koyi ƙarya da ha'inci. Saboda kai aka fara duka na a gidanmu. Saboda kai kowa na gidanmu fushi yake yi da ni. Don Allah ka zama gatana. Na dogara da Allah da kuma kai. Kai ne hasken rayuwata. Gobe insha Allah." Sosai jikinsa ya sanyi har ma ya rasa abin da zai ci. "Ka yi shiru," ta faɗa a raunane, ko da can bai wani ƙware a ƙarya ba. Da dai a aikace ne da ta ga ƙarya. Da haka sai ya kasa haɗa kalaman da zai faɗa mata. "Allah ya sa kana ji na a ranka ko da rabin yadda nake ji ne." Yayi murmushi ne sauti ya ce, "Ina son ki sosai Sumayya ta, ke ɗin masoyiyar gaske ce. Na gode, Allah ya kai mu ranar auren mu ya kuma yafe mana zunuban mu." Ya amsa da amin sannan ya ce, "Ban ji daɗin dukan da aka yi miki ba. Ki daure ki tashi ki ci abinci ki sha magani kin ji? Idan da hali ki yi wanka da ruwa mai ɗumi." "Ba zan yi dafa ruwa ba wallahi. Umma ma ai sai ta zarge ni idan ta ga zan yi wanka. Zan dai ci kazar da ka bani sai na sha maganin." Sai ji tausayin ta kaɗan ya ce, "Sorry, ki ci ki sha maganin sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ta kashe wai ta tashi ta fito, jikinta har karkarwa yake. Ta yi alwala ta yi sallar la'asar da magariba, ta koma ɗaki ta ci kaza kaɗan. Ta sha magani ta kwanta. Hayaniyar da take tashi daga waje da kuma gudar da matan cikin gidan suke rangadawa kaɗai ya isa ya gane da kowa an ɗaura aure. Aure ya ɗauru. Hassana ta zama ta Abdulaziz. Sai fatan zama lafiya da zuriya ɗaya ba. Wata ƙanwar babu ta ce take magana bayan ta shigo ɗakin da Hassanar take ciki. Tana kwance ta yi filo da cinyar Husaina. Idanuwanta sun yi jajar domin tun daren jiya take kuka, ga wani irin ƙuna da zuciyarta take yi. Kamar ana gashi a ciki. Wani abu take ta ƙoƙarin haɗiyewa da ya zo ya mata tsaye a maƙoshi tun wayewar garin yau. Husaina ce ta ɗago ta, ita ma tana hawaye ta ce, "Don Allah Hassana ki yi haƙuri ki saki jikinki tunda komai ya riga ya faru. Mutane har sun fara gane akwai matsala." Ta tashi zaune da ƙyar ta kalli ‘'yar uwarta ta ce, "Ruwa, ba ni ruwa na sha, zuciyata kar ta ƙone." A gefe suke zaune suke magana yadda babu wanda zai ci. Husaina ta miƙo mata ruwa ta kafa kai ta dinga kwankwaɗa kamar babu gobe. Sai dai ta ƙware ta fara tari tana shiɗewa. Sannan Husaina ta warce kofin. Duk mutanen ɗakin suka shiga mata sannu. Ta koma ta lafke cikin ‘'yar uwarta ta kamar mage. Ko da ango da abokanansa suka shigo gidan ma, Husaina ce ta fito ta kulle ɗakin da Hassanar take. Don ba ta son abokanan Abdul su ganta cikin wannan yanayin. Don duk mai hankali zai gane ba ta son auren ne. Gefe ta ja Abdul ɗin tana hawaye ta ce, "Yaya, sai dai fa ka yi haƙuri. Hassana ba ta jin magana, ba ga abin da take yi ba kamar za ta mutu." Subhanallahi. Ya furta yana huci sannan ta ce, "Kar ma ka wani ce za ku yi hoto, don wallahi ba za ta yadda ba. Kuma yadda take ɗin nan ba za ka ji daɗi abokananka su ganta ba." Cike da damuwa ya ce, "To masu sauraro, bari mu tsaya a nan."
To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin, mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun ɗaura.